Taƙaice. To shaiɗan sai ya fara tunanin yaya za a yi ya fitar da Annabi Adam daga cikin aljanna. Shaiɗan yana ta tunane-tunane yaya zai fitar da Annabi Adam daga cikin aljanna, har sai da ta kai shaiɗan sai ya ƙaraso bakin ƙofar aljanna. Ai yana zuwa, shaiɗan kawai sai ya ga ɗawisun aljanna yana tsalle cap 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 a cikin aljanna. Shaiɗan sai ya ma ishara, ɗawisun aljanna sai ya ga shaiɗan, amma yana nasa kamar mala'ika, sai ya ƙaraso bakin ƙofar aljanna, tunda shaiɗan bai isa ya shiga aljanna kai tsaye ba. Sai shaiɗan ya ce, ya kai ɗawisun aljanna, ina so ka shigar da ni cikin aljanna. Sai ɗawisu ya ce, haba ya kai wannan mala'ika, ta yaya zan iya shigar da kai aljanna kana mala'ika? Sai ce, ai wani abu zan zama, in na zama sai ka haɗiye ni, sai ka shigar da ni, sai ka ajiye ni daidai kusa da waccan bishiyar. Sai ce, a'a, ni ba zan iya ba, amma ga mucijiya aljanna ta ɗoro, ita za ta iya. Sai shaiɗan ya ce, to kirawo ta. Ɗawisin aljanna cap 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 ya koma cikin aljanna, sai ya kirawo mucijiya. Wannan mucijiya ta aljanna tana da ƙafafuwa ɗaiɗaiɗai guda 100 ba ɗaya, guda 99. Allah ya ƙage ta don ‘yan aljanna su dinga hawa kanta suna sukuwa a cikin aljanna. Ai wannan ɗawisu sai kira wannan mucijiya, ai mucijiya zar ta zo bakin ƙofar aljanna. Sai shaiɗan ya ce, ya ke wannan mucijiya, so nake ki shigar da ni cikin aljanna. Ta ce, haba ya kai wannan mala'ika, ta yaya zan iya shigar da kai cikin aljanna kana mala'ika? Sai ce, ai wani abu zan zama, in na zama sai ki haɗe ni, sai ki kai ni daidai waccan bishiyar. Sai mucijiya ta ce, to zama mu gani. Shaiɗan da ya ɗaga kansa sama ya kalli Lauhul Mafuzu, allon Allah, sai ga a wannan lokaci Allah ya tajalli akan sunansa ya Hayyu ya Ƙayyumu. Ai shaiɗan ya ce, ya Hayyu ya Ƙayyumu. Ai da yadda ki jikinsa, shaiɗan ai kawai sai ya zama wato wani irin kwaɗo haka. Ai wannan mucijiya kawai sai ta haɗi shaiɗan a kwaɗo, sai ta koma aljanna zar. Sai da ta kai wannan bishiyar, sai ta yi aman shaiɗan. Tana aman shaiɗan, ai shaiɗan kawai sai ya mata tsartuwa. Shi ne asalin dafi a jikin wasu macizai duka na duniya. Ai shaiɗan kawai ya daki jikinsa, sai ya koma yadda yake. Shaiɗan sai ya karyi ganyen wannan bishiya da Allah ya ce Annabi Adam kar ya kusance ta, sai ya dinga gogawa. To da ke kasan bishiyun aljanna ba ganyensu ba irin namu na nan duniya ne da yake zama yayi shara ba. A'a, ganyen na lu'ulu'i ne, wani na zubar daji ne, wani na azurfa ne. To wannan ta sa shaiɗan da ya karyi waɗannan ganyaye guda biyu, sai ya dinga gogawa haka kamar irin goge ɗin nan, yana gogawa wannan ainihin ganye, sai ya dinga amo, yana ba da wani sawun. Ai yana kaɗawa, a sai da Hawwa'a tana benen aljanna, sai ta ji ana wani goge mai daɗi. Ai sai ta buɗe labulen aljanna kawai, sai ta hangi daidai inda take jiyo wannan gogen, sai ta ga daidai wannan bishiya ce. Sai Hawwa'a ta ce, Adam, leƙo ka ga wani mala'ika yana kiɗa yana goge, ma'ana misali. Ai Annabi Adam da ya leƙa ta saman tagar labulen aljanna, sai ce, gaskiya ne Hawwa'a, Allah ya ce kada mu kusanci waccan bishiyar.
Sai ta ce, ai ni ma ba kusanta zan ba. Shaiɗan ai kawai sai wa Hauwa a haka ta zo, ya mata ishara. Adam ya ce, Hauwa a karki je. A taƙaice dai Hauwa'a shaiɗan bai rabu da ita ba, yana ta kiranta har sai da Hauwa'a ta gangaro daga saman matattakalar bene, sai da ta zo dab da tsakaninta da shaiɗan bai fi matattakala guda 10 ba. Annabi Adam yana misalin kamar matattakala ta 40 tsakaninsa da Hauwa'a. Sai shaiɗan ya ce, ya Adam, ya Hauwa'a, ina mai rantsuwa da zatin Allah, ba don komai Allah ya ce kada ku kusanci wannan ɗan itaciyar kan ku ci ba, saboda idan kun ci waɗannan ɗan itaciyar ba za ku dawwama a aljanna ba, amma da za ku ci, to tabbas za ku dawwama a cikin aljanna, wannan ni'ima da rahama za ku dawwama, amma matuƙar ba ku ci ba, Allah zai fitar da ku daga cikin aljanna nan da wani lokaci. Hawwa'a a imaninta da Allah ta tabbatar da ita babu wani mahaluki da zai iya rantsuwa da Allah akan ƙarya ba. Hawwa'a kawai sai ta ce, to mu gani. Shaiɗan kawai sai ya tsinki wannan ɗan itaciya sai ya miƙa wa Hawwa'a. Hawwa'a sai ta karɓa. Annabi Adam ya ce, a'a Hawwa'a, karki ci. Annabi Adam kawai sai ya ƙara sama ga matattakalar bene, yana ƙara sama, Hawwa'a kawai sai ta gatsi wannan ɗan itaciya, ai tana ci, Hawwa'a sai ta ƙara kyau, ta ƙara ƙyalli, ta ƙara sheƙi, ta ƙara zama wata ɗan ɗasheshiya. Annabi Adam ya ga ta ƙara kyau. Sai Hawwa ta ce, ya Adam, ka ci ka ji fa akwai daɗi. Annabi Adam ya ce, a'a Hawwa'a. Sai shaiɗan ya ce, rabu da shi, ke dai ci. Ai tana ci ta ƙara kyau. Annabi Adam, to ka san Allah, Allah gwani ne, Allah ya tsara komai yadda zai tafi yadda Allah yake so. Komai ka gani akwai hukuncin Allah a ciki, akwai hikimar Allah a ciki, sai dai kai ne baka gano ba. To Allah subhanahu ta'ala ya ƙadarta Allah zai fitar da mu. To amma a aljanna ba a haihuwa, to dole sai an zo wannan duniya. To Allah ya ƙadarta yadda za a fito daga aljanna a zo duniya. Annabi Adam ai kawai sai ya miƙo hannu sai ya karɓi ɗan itaciyar hannun Hawwa'a. Ai annabi Adam kawai sai ya gatsa, yana zuwa nan maƙogaran annabi Adam. Ai annabi Adam kawai sai ji yanayin jikinsa ya canza. Ai annabi Adam kawai sai ya faɗi magashiya, yana buge-buge, yana dukan kofunan aljanna da ainihin farantan aljanna. Mala'ika Jibril, Allah ya ce, Jibril, me yake faruwa da Adam? Tare da ilimin Allah ya sani. Allah ya ce, Jibril, je ka. Ai Jibril ya shigo aljanna, yana zuwa ya riƙe annabi Adam. Annabi Adam yana maga-maga haka, Jibril kawai sai ya riƙe nan wuyan annabi Adam. Wannan abu sai ya tsaya a wuyan annabi Adam, illa nadiran kaɗan da ya shiga cikinsa. Annabi Adam, Jibril ya ce, ya Adam, me yake faruwa? Ya ce, ya Jibril, na kusanci waccan bishiyar da Allah ya ce kada na kusanta. Jibril ya ce, ice ko dai baka ci ba? Ya ce, na ci. Ya ce, tab, ce to gaskiya akwai matsala. Ita Hauwa a wannan abin da ta ci ya je cikinta, Allah sai ya ƙadarta wannan abu shine sanadiyar jinin haila da nifasi da jini dai da mata suke yi baki ɗaya. Allah sai ya ƙadarta wannan shine sanadiyya. Annabi Adam, Allah mala'ika Jibril ya ce, ya Adam, wato Allah tun da ya ƙagi aljanna, saboda tsarkin aljanna da ni'imar aljanna, Allah bai ƙagi inda za a tsartar da yau ba, amma wannan abin da ka ci, to.
To fa Allah sai ya fitar da shi. Saboda duk ɗan aljanna Allah yana shafe masa a duburarsa, ta yadda ma ba magana tusa, ballantana a ce kashi, ba mazi, ba duk ba wannan, ba fitsari a aljanna. Wannan duk tarkace ne a duniya da ake yin su. Jibril ya ce wannan abu sai Allah ya fitar da shi, amma a aljanna dai Allah ba zai fitar da shi ba, sai dai a jira kuma hukuncin Allah, me Allah zai. Allah ya ce Jibril, a ɗauki Adam da Hawwa'a da Shaiɗan da mucijiya da ɗawisu su biyar a sauke su a duniya. Mala'ika Jibril ya ɗauko annabi Adam da Hawwa'a da Shaiɗan da mucijiya da ɗawisu, za a sauke su a wannan duniya. Annabi Adam sai ya fara kiran Allah, tunda annabi Adam ya yi tarko aula, ya yi kuskure, abinda Allah ya ce kada annabi Adam ya yi. Annabi Adam ya dinga ya hayyu ya qayyumu ya zuljalali wal ikram igfirli. Allah ya kau da kai ga barin annabi Adam. Annabi Adam ya giyasul mustaqisin wa ya ilahil alamin wa ya rabbul arshil azim igfirli. Allah kai mun gafara. Allah ya kau da kai ga barin annabi Adam. Annabi Adam ya dinga kiran sunayen Allah, yana bambaɗanci, yana kirarin Allah. Annabi Adam Allah ya kau da kai gabarinsa. Can annabi Adam sai ce ya rabbi bi haƙƙi Muhammadu Rasulallah igifirli. Sai Allah ya ce Jibril tsaya, ya Adam, ya akai ka san wannan annabi Muhammadu, alhalin ni Allah ban halicce shi jasadiyarsa ba, ma'ana ban fitar da jasadiyarsa ba. Sai annabi Adam ya ce ya Ubangiji, na duba al'arshinka, na ga ka rubuta Muhammadu Rasulallah. Na duba alkursiyinka, na ga ka rubuta Muhammadu Rasulallah. Na duba jikin alƙalami, na ga Muhammadu Rasulallah. Na duba lauhul mahfuz, na ga Muhammadu Rasulallah. Na ga katangun gidan aljanna, can bakinsu kayi cin bakin da Muhammadu Rasulallah. Ya Ubangiji, na duba alanu hurul hunil ini, ma'ana matan aljanna, kwaɗan sarƙar wuyarsu ka rubuta Muhammadu Rasulallah. Ya Ubangiji, na ga fadojinka da malakutanka, duk inda na duba sai na ga Muhammadu Rasulallah. Sai na gano mai wannan sunan yana da girma da daraja a wajenka, yadda ba ka son shirka ya Ubangiji, amma tun da ka haɗa sunanka da nasa, na san yana da alfarma a wajenka. Allah ya ce ya Adam, na gafarta maka saboda shi, ba dan shi ba ya Adam da ban halicce ka ba, ban halicce Jibril, Mika'il, Israfil, mala'iku baki ɗaya ba. Ya Adam, ba dan shi ba da ban halicci aljanna da wuta ba. Ya Adam, ba dan shi ba da ban halicci wuta, rana da wata ba. Ya Adam, ba dan shi ba da ban halicci sama da ƙasai ba. Ya Adam, ba dan shi ba da ban halicci kaza ba, ban halicci kaza ba. Ya Adam, ka je saboda shi na gafarta ma. Ya Adam, kai duk zuri'arka idan suka yi mun saɓo kowane iri ne, mutuƙar ba su shirka ba, in suka zo da wannan annabi Muhammadu suka ce in musu afuwa, in musu gafara saboda shi, zan musu gafara saboda shi. Ya Adam, ka je na gafarta maka. Annabi Adam Allah ya gafarta masa saboda wa? Saboda annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wannan tasa mala'ika Jibril sai ya sauke annabi Adam a Hindu, Hawwa'a a Jidda, Shaiɗan aka ajiye shi a Iraq, ɗawisu aka ajiye shi a Bi'asbihana, mucijiya aka ajiye ta a Babila. Sai aka ajiye waɗannan halittan annabi Adam da Hawwa'a da mucijiya da Shaiɗan da ainihin ɗawisu,